Wannan ai rashin imani ne da rashin tausayi. Ba ki da kirki wallahi.
Duk abin da zaka kira ni da shi, duk ka kira ni da shi. Da baka kiran matanka kurma da shi.
Abin shanya ba hana rana, abin sawa cikin ɗaki ya fi ɗaki wuya, abin aro ba shi rufe asirin mai loma.
Allah ya sa mun samu rabo a gidan nan. Tana da juna biyu.
Ke kin isa ki haihu, ni ban haihu ba?
Wallahi ita da haihuwa sai a lahira idan ana yi.
Amma ban ji daɗi ba.
Yanzu sati 3 a ce ban ji labarin ciki ya bare ba? To za mu je wajen gindin abu.
Allah ya bar zumuncin mugunta.
Kowa ya haihuwa ashe ya huce. Amma kash, gaskiya wuka in ji zakara, in ba dan mugun damu ba, mai ya kai hura zane. Mijin kurma. Darajar mace miji, darajar kafa takalmi, darajar gora ganye, darajar fura a sata a ragaya. Mijin kurma. Salaha, Abida, Kamila, Kalifat Mamsa, sabuwar yarinya. Mijin kurma.
Yarinyar nan ƴarka ce, ƴata ce.
Ƙarya kike, ƴata ba ƴarki bace.
To me kake nufi? So kake neman ta birgima ƙasa kamar uwarta ta birgima? Ya za ka ce?
Da wannan mana kuma kin tsaya cikin su.
An ce muku nan makarantar kurame ne? Ke!
Mijin kurma. Shirin Mai Kwai Movies. Shiryawa da ɗan Hajiya, ɗaukar nauyi Abubakar AS Mai Kwai, tsara labari Yakubu M. Kumo. Mijin kurma.
Na rantse da Allah, da ni da Hafsa yau ba mutunci, ba ragawa, ba kyautatawa, ba alaka. Idan kin ji shiru, idan ki tafiya ta police station.
Kake ban tafi asiri na asirin ki ne.
Ni da ke har abada. Da za a bar ni yanzu a gidan nan, wallahi da suna zama ajali.
Rabiu, ka kira mota 'yan sanda.
Ba da umarni Alugum Sak. Mijin kurma.
Ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa? Wa ya gaya miki ana wasa da makanta?
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya, ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa.
Hello? Hello? Ah, jibi ya yi nisa, ki taho gobe mana. Ki taso da asusuba, asuba farko. Za ki taso, kin ji?
Ina akuya za ta da kayan teki, ina gayu zai shiga da amarya makahuwa, gurguwa, amma sai ya ce idan ungulu za ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zananta.
Da kasashiya, gurguwa. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shiga.
A'a, kaka soma.
Ta faru, ta ƙare. Diyarsu miskiniya ta shiga tarkon tantiri azzalumi, ya yi auren manufa, yana gana mata. Karuwai su ne bakin gidansu.
Mutuwa zan yi.
Ta ƙare.
Da cokali biyu kake cin abinci ne? Don Allah ka daina.
Na aji.
Ta faru, ta ƙare.
Duk abin da ya faɗa kai ka siya wa kanka. Haba yaya, ya za ka ce za ka datsa soyayya ka raba da.
Saudat.
Ta faru.
Saura 20.
Kana da canjin 1000? Da ni ban da canji.
Me zafi haka?
In kana buƙata ba sai a baka ba, ai hakkinka ne. Eh lallai, da gida nan ya sha fenti.
Allah sarki yar uwata, kin zo ki kawo min salalata ko? Dama na san ba za ki manta da yar uwarki ba.
Ke Abida, ina kuɗi na?
Ban gane me kike nufi ba.
Kuɗi na da kika ɗauka a cikin jakan nan, kika bata fanko na ji da ita gida, su nake nufi.
Haba Bahijja, duk da dai na san bai kamata a yadda da ni akan kuɗi ba, amma ya kamata ke ki yadda da ni.
Za ki bani ko suna saka miki da maciji a ciyawa.
Don Allah ki rufa min asiri.
Ina kuɗi na?
Rufa min asiri.
Cewa ne ina kuɗi na?
Ayya mana. Wallahi idan mahaifiyata ta ji ina sata, wallahi tsinuwa ce za ta biyo baya. Kin ga, zo mu shiga daga ciki.
Kuɗin suna ciki ne?
Zo mana mu shiga, zo. Wake ɗaya in ba Allah ba. Na rantse da sunayensa. Ban san abin da kike faɗa ba. Da kuɗin nan na baki a cikin jaka. Ki yadda da ni Bahijja.
Abida kenan. Inda ina da yadda, da ban zama ɓarauniya ba. Don haka ban taɓa imani da kalmar yadda ba. Wallahi, wallahi, idan baki bani kuɗi na ba, sai na yanka miki kazan wahala, kuma sai kin fike ta tsaf.
To ina kuɗin nan suka shiga? Ban ga laifinki ba. Ko ne ce a matsayinki, babu wanda zan tuhuma sai Abida. Amma Abida ta san ba ita ta ɗauki kuɗin nan ba. Wallahi ban ɗauka ba. Ba ni na ɗauka ba wallahi.
To a ina kika tsaya?
Babu inda na tsaya. Ni dai na san ban tsaya a ko'ina ba.
Aljanu ne suka ɗauki kuɗin? Ko kuɗin ƙafafuwa gare su? In dai babu ɗaya daga ciki, to ke ce kika kwashe wannan kuɗin. Kuma
Dakata. Ina zuwa. Babu inda na tsaya. Amma wani abu ya faru a hanya.
Me ya faru?
Ya muka ji da haƙuri. Ya haƙuri ya ji kansa. Allah ya sa ta. Allah ya sa in namu ya zo mu cika da imani.
Eh, muna ci ai.
Kawai dai wani ma dai saboda abincin sadaka ne ya ishe.
A Hajiya, ai ya kamata mu ci, yana da daɗi.
Wala ya ishe. Sallah ma nake so yi.
Ai sallah yana da kyau.
Bari a yi sallah. Saboda in sallah sai in tafi. Ina da abubuwan da zan yi.
Ai alwala ba daɗi da zoben.
A ina ake yin alwalar?
Daga can ga ruwa a can, za ki iya bi. Mun gode. Bari a je a yi sallah.
Sallan mu.
Ko ba za ku yi sallah ba? Mun yi tun a gida.
Gyara zama.
Ni ma ba zan bari yin sallah.
Yawwa.
Ba komai.
Na ba.
Nan gurin fa na ajiye zobe na ji da agogo na, ga agogon da je ni sallah, amma ban ga zoben ba.
Zobe kuma?
Zobe na mana.
Wanda mu koma kar mu fita a ce waɗanda suka wanda mu koma mu ma a je a caji saboda gudun zai. Ya dai kamata gaskiya mu. Ba dai da kyau. Ba gashi na zazzage zakar ba.
Zai yiwu wallahi.
Yau Allah ciki ya kike ne?
Zobe na fa na ajiye kawai sallah zan tafi in je in yi da agogo na, ga agogon na gani, amma zoben gaba ɗaya na zazzage jakata ban gan shi ba.
Zobe?
Yanzu ku alwalar da na tafi na yi.
Amma gaskiya rashin imanin nan ya yawa, a rasa inda za a yi sata sai a gidan mutuwa ba gidan biki ba.
Gaskiya.
Kowace ce barauniyar nan ta yi asara.
Kin ga daman mu tafiya za mu yi, har mun fita muka ji ana cikiya muka dawo saboda kar mu tafi zargi ya shiga tsakani. Mu ma a haɗa mu gabaki ɗaya a caccaje mu. Ni wallahi abin da yasa ba na zuwa gidan mutuwa kenan da jaka saboda irin wannan abubuwa. A haɗa mu duka a caje mu.
Abin da ya kamata kenan, saboda wannan rashin imanin ya yawa a gidan mutuwa a yi sata.
Kowa ya kawo,
kowa ya kawo da Ni dai gatawa.
To ni dai
kowa ya kawo. Ni ma gatawa ku za.
Ni ban ganta ba, ban gan shi ba ne.
Sai a caccaje caje ko ina, a caccaje ko ina kar.
To Allah ya sa dai ba salwanta yayi ba.
To ba gashi duk na duba ban gan shi ba.
Ta je buga mu nan dai kar a ce ban da mu.
Tsaya, tsaya, tsaya. Baiwa Allah, meye ne a kulle a bakin gyale?
Eh, a kawo a duba. A duba.
Wani irin gyale? Wani irin gyale?
Sata a gidan mutuwa.
Wallahi tallahi na rantse da Allah ba ni na ɗauka ba. Wallahi Allah ba ni na ɗauka ba. Wannan ba gele na ba ne. Ga gele na a cikin wannan.
Ke kalle ni sama da ƙasa. Kin za ki ɗaura ma sata? Kin ganni sama da ƙasa ne kalan wadda za a ce ina sata? Sai dai Allah shirye ki.
Wallahi Allah ba ni bace. Na rantse da Allah ba ni bace. Kage kawai ake so amma wallahi ban ɗauka ba. Wallahi Allah, wallahi Allah ban ɗauka miki zobe ba, na rantse miki da Allah. Me zan yi da zobe? Ina zan kai zobe a gidan mutuwa? Wallahi Allah ban ɗauka ba.
Dala malama dakata, kin yi asara.
Allah shi ya san daidai.
Rabia, ashe har yanzu baki daina irin wannan halin naki ba? Ki ma rasa inda zaki ma yi satan ma sai a gidan mutuwa?
Na rantse miki da Allah ban ɗauka ba. Wallahi ba ni na ɗauka ba. Ki duba mana gyale iri ɗaya ne. Ba inda zan yi da zo gidan mutuwa na sata don rashin imani na.
Allah wajaranki. Wannan shine na ƙarshe kenan da za mu daina fita da ke kwata-kwata.
Daman halinki ne sata, to sai mun koya miki hankali, saboda gobe ba za ki sake ba.
Ya lafiya? Me yake faruwa?
Sata ta yi.
Ina abin da yake faruwa?
Lokacin da na saci kuɗin Alhaji Dikko, na siya waya mai tsada da su. Na saci sarƙon gwal ta Hajiya Zinaru. Na sace kuɗaɗen saurayina a cikin aljihunsa. Na kuma saci kuɗin ɗan majalisa. Duk na yi hakan ne saboda ina tsananin buƙatar kuɗi. Daga baya kuma na zo na daina, saboda sata ba ɗabi'a ba ce. Dalilai masu ƙarfi ne suka tursasa ni na aikata. Amma lokacin da Bahijja ta mun ƙazafin sata a gidan biki, da kuma satan da aka ɗaura alhakinta a kaina a gidan mutuwa, dukansu ba ni na aikata ba.
Ashe daman idan mutum ya ginu akan abu mummuna, ko da a ce ya daina, mutane suna ganin sa akan mummunan aikinsa kamar yadda ake kallon wanda ya gina akan aiki kyakkyawa. Na daina sata, amma har yanzu duniya tana kallo na a matsayin ɓarauniya. Kenan ban ci nanin ba, nanin tana bibiya ta. Ban ga amfanin daina satan da na yi ba.
Sani baiwar Allah.
Yawan sani.
Bismillah fa ga dabino.
Kaman kin san kuwa ba abin da nake so sama da dabino.
Allah sarki, wallahi ni ma ina son sa sosai. Amma tunda kina so ki ɗiba da yawa.
Kuma dai kan cinye mai.
A ba damuwa.
To na gode.
Kai, amma kuma dabinon da zaki fa.
Ai tsoho ne. Sai tsohon dabino da bambanci da sabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Malam me aka?
Tabbas wannan yarinya ita ta kwashe kuɗin nan. Ita ta yashe ni. Oh, wato ta bani dabino. Ita kuma ta kwashe mun kuɗaɗe. Amma fa wannan yarinyar ta yi wasa da hankali na fa.
Ya kamanninta yake?
Yar kululluɓa ce. Tana da tsayi. Idanunta irin na 'yan cana. Daga nesa idan ka ganta tana da ruwan mata masu mutunci a zahiri. Amma a baɗili idan ka ganta tana da tsiwa. Daga nesa in ka ganta tana da abin tsoro. Amma fa in ka zo kusa da ita tana da sauƙin kai.
Nadiya ce.
Wace ce Nadiya?
Nadiya tana daga cikin jaruman da suka taka rawa na baki labari a baya.
Oh, ko ita ce Nadiya da kika ce min za ku yi aiki tare ta baki namban bogi?
Tabbas ita ce.
To ya aka yi kika san ita ce?
Duk faɗin garin nan babu matan da suka share wajen sata bayan ni da ke sai Nadiya. Shu'uma ce ta kuma iya sata. Ni kaina ina tsoron kaidinta, irin tsoron da shi ɗin yake wa mata.
Sha! Amma fa wannan yarinyan ba ta da mutunci.
Abida kenan. Da na ce mata yarinya.
Saboda me?
Saboda fuskarta ta fitawa. Domin fuskarta tausayi kaɗai take bayarwa. Fuskar Nadiya kuwa bayan tausayi sai ta saka miki yadda da nutsuwa. Musamman ma idan kika ji muryarta, dandan za ki yadda da ita. Ballantana kuma in ta miki dariya. Shikenan ta siya imaninki. Amma kin san wani abu? Nadiya da ta ci wannan kuɗin ba, ta zauna lafiya. Wallahi, wallahi sai ta biya su. Wanda ya ci tuwo da ni, miya ya sha.
Ke.
Nadiya ta mance ne. Ai sata a gidan ɓarawo rance ne. Ido na idanta. Sai ta biya ni kuɗi na.
Alaikum salam.
Ina zuwa. Sadiya manyan mata. Wato na daɗe ina jin masu iya magana suna cewa duk abin da ya cika siranta to ba lalle ne ya rasa ƙwari ba. Saboda idan kika duba za ki ga ai kara ya fi allura kauri, amma kuma allura ya fi shi wuyan karyewa. Ban taɓa ya tabbatar da hakan ba sai da muka haɗu da ki.
Ban gane me kake magana a kai ba.
Na nufin da kafin mu haɗu da ki na yi tunanin cewa kina da masifa, kina da faɗa, amma sai da muka haɗu sai na lura ashe fa ke mai haƙuri ce sosai.
Na Allah ka kafa samun kai.
Babu maganar fasa kai, maganar gaskiya ne ai.
To, ha. Naga kana harhaɗa kaya.
Kin manta ne na faɗa miki cewa asubanci zan yi zuwa Abuja. Daga nan idan na gama abin da nake yi kuma sai Lagos. Ga wannan $500 ne, sai ke ma ki ɗan yi amfani da shi ko.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ke da godiya.
Allah ya ƙara arziki.
Wannan kaɗai shi ne lerin da ya rage a gurina. Tukwici ne na wannan addu'an da kika mun shi kuma.
Na gode, Allah ya bar zumunci. Allah ya bar mu tare.
Amin. Zuwa dare kuma sai mu shirya sai mu je shopping ɗin nan ko?
Why not mu je yanzu? Inda kaga da daddare cika yake a supermarket da yawa. Yanzu kuma muka je ba za mu samu mutane ba. Mu je yanzu ko?
To haka ne kuma fa. A to ba da ma mu je.
A wai kana nufin haka za ka je? Ai sai dai ka shiga ka yi wanka. A haka za mu tafi? Ka je ka watsa ruwa a jikinka, kai ma ka ji daɗi.
Allah.
Allah, sai mu wuce.
To shi ke nan. Ai duk daga cikin daga cikin aiki.
Ka daɗe ba. A sannu.
Ba komai.
Ko kai fa? Yanzu baka ji daɗin cikin ka ba?
Mu je ba. Ai kin ga halin na wani mantuwa. Na manta ashe neran da yake hannuna na riga na baki. A bari in sake komawa in ɗan ɗauko abin da za mu ɗan fitar a can ɗin. A ya abinci ya a nan yanzu na shafi zan dawo.
Yanzu kin ga ba ga share mun je mun dawo ba?
Da ka wahalar da ni ba. Kai ma ka san ina son jikina da yawa.
Wato ai kowa ma na son jikin shi ai.
Sai wani irga kuɗi kake kana ta tattabawa, sai ka ce wanda za a masata.
Ke kin san nawa ne ana? Dala 50,000 fa. Ke dala 50,000 wasa ne.
Na sani, ci gaba da irgawa.
Ai, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11.
Hello.
Kai.
Hello.
Ɗaya, biyu.
Kai, lalle.
Da bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Kai, Nadiya.
Eh?
An sacen kuɗi. Wa ya shigo ɗakin nan da muka fita? Wa kika gani ya shigo?
Na me?
Ba zai yiwu wallahi. Na rantse da Allah ko aljani ne ya ɗauki kuɗin nan sai ya dawo min da shi wallahi.
Eh?
Kuɗi ya kai dala 10,000, ya kai dala 10,000 abin da ya bata a cikin. Zo mu je reception. Mu je reception, mu ce mu je. Mu je reception. Mu ce mu je reception. Kai, wane ne ya buɗe ɗaki na a cikin ku?
Eh? A'a, to. Ban gane ba yalla.
Kai, kuɗi na aka shiga aka sace a cikin ɗakin. An buɗe ɗakin an shiga an sacen kuɗi a ciki. Kuma kaf hotel ɗin nan babu mahalukin da ya isa ya zo ya buɗe ɗaki idan ba ku ma'aikatan hotel ɗin ba. Kuma kuɗi na da yawa. $10,000.
Kuɗi. Kaga. Yalla bai, ka bi komai a hankali. In an bi daki daki za a gane ma wanda ibo in ma.
In bi komai a hankali?
A'a, to ba sata ka Ba sata ka ce amma ba?
In bi komai a hankali? A'a.
Yalla bai, ai ba rigima ba ne abu ta tashin hankali.
A'a, shi kenan na zan bi komai a hankali.
Ba dai 'yan sanda aka kira ba. Amma na ɗan wutar ciki.
To ko jahannama ce zai mana shari ne? A'a. Kaga yalla bai, kaga Ibrahim magana mana.
Allah ya ku yi shiru mana, ku tsaya mana.
Ka ba a hankali malam.
Inspector Musti, da Allah zo nan ka same ni hotel ɗin nan na albarka. An sacen dala 10,000 kuma wallahi ba zan lamunta ba. Idan ba ka zo ba babu alaman kuɗin zai fito. Saboda haka ka zo da Allah da Annabi yanzu, da Allah da Annabi officer. Sauri da Allah.
Kai?
Da baka kira police ba da sai a yi komai a tambaye su.
Yalla bai, to kai aka ba mu kulli.
A'a, ya kake wannan magana?
A'a, dole tambaya mana.
Kai, shin kuna da kowane mukulli na kowane ɗaki a wannan hotel ɗin ku?
Eh, haka ne yalla bai. Amma dai iya aikinmu shine in mutum ya shiga ya fita mu buɗe mu shiga mu shashshare mu gyaggyara, iya aikinmu kenan. Eh. Ko ba ka ba abokina?
Haka ne.
Yawwa.
Abokina bari nan ka minti ɗaya. Abokina, wannan yarinyar da kake tare da ita wace ce?
Budurwata ce.
Budurwarka?
Eh, budurwata ce ita.
Tun yaushe kuke tare da ita?
A hotel ɗin nan wai?
A'a, ina nufin tun yaushe ka santa?
Mun fi wata 3 tare da ita muna zama na amana, zama na mutunci.
To, kwanan ku nawa wannan hotel ɗin?
Kwanan mu 2.
Sannan kuma ta san da wannan kuɗin?
Ƙwarai da gaske ta san. Kana zargin ita za ta ɗauka? Na. Alhaji, ina gaya ma ba ita ta ɗauki kuɗin nan ba. Kai ko da Lawrence Anini ne ya haife ta, to ba ta isa ta yi min sata ba. Saboda tun da muka shigo hotel ɗin nan, cin ɗakin yana cikin aljihuna na ciki. Ban taɓa ba da wani ƙofa ko da guda ɗaya da za ta iya min sata ba. Sannan tun da muka shigo hotel ɗin nan babu inda ta fita ta je, muna tare da ita. Sai yanzu nan da muka fito za mu je shopping shine ta fito, muka fito tare da ita. Mun fito sai na yi mantuwa na kuɗi, babu kuɗi a jikina. Sai na bar ta a cikin mota. Ni na koma cikin ɗakin saboda in ɗauki kuɗi mu fita. Ina zuwa da na buɗe cikin jakana na ɗauki kuɗin sai na manta ban rufe jakan ba.
To ka ji damar da suka samu kenan suka yi amfani, dalilin da yasa nace lalle lalle waɗannan ma'aikatan hotel ɗin su suka min sata. Ba za ta taɓa yi min sata ba.
To indai haka ne, wayannan ma'aikatan hotel ɗin su suka yi wannan sata.
La shakka wannan magana haka yake, lalle lalle su ne. Ni na fi zargin wancan dogon.
Karka damu. Kuɗin nan duk inda suke ma za su fito yanzu nan.
A ƙwarai.
Zo mu koma.
Sani babu amana ba komai. Dala 10,000 idan na yarda Allah shi tsina, wallahi sai sun fito min da kuɗi.
Ah, kun ga bawan Allah nan baya wasa da kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma zai iya yin duk abin da zai yi akan kuɗin sai ya fito.
Sosai.
Saboda haka nake so idan a cikin ku wanda ya ɗauki kuɗin nan ya bayyana kansa. Idan ba haka ba kuma zan tafi da ku police station. Idan muka je gaskiya ta ki fitowa kuma daga nan kotu zan kai ku.
Kaga dan uwana, dan Allah dan Annabi dan san ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka san ka kai kuɗin nan dan Allah ka faɗa, kaka ja mana masifa dan Allah.
Ban ɗauka. Ai Allah.
Ba ta ce yanzu da
Wallahi wallahi ban san komai a kai wallahi.
Abokina, ina ganin abin da ya kamata mu yi mu wuce da su police station kawai.
A abokina, ni yaushe nake da lokacin da zan tafi wani police station? Na fa gaya maka asubanci zan yi zuwa Abuja. Abin da zai faru shine ni zan bar maka komai a hannunka. Dan girman Allah ka tabbatar lalle lalle an fito min da kuɗina, zan dawo.
Karka damu.
Ah, Nadia, zo ki wuce mu tafi.
Ah, ita ma muna buƙatar ta a police station.
Na gaya maka ba ita ta ɗauki kuɗin nan ba, babu ita, kar ka sa ta a cikin waɗanda ake zargi. Ga ɓarayi na nan waɗannan.
Ah, ofisa, ni kuma menene nawa a ciki?
A ba wai dan ana zargin ta ba. Ka san shi tsari irin na aiki haka yake. Amma idan ba za ta iya zuwa yau ba, za ta bari gobe kamar misalin ƙarfe 12 na rana sai ta zo ta same mu.
Kaga, ƙyale su, ba damuwa. Zan je. Ina ne wajen?
Police headquarter.
Sai na zo.
Yalla bai, an duba da Allah ka gani ba.
Wuce mu je mana. Wuce mu je mana. Wuce mu je. Wuce mu je. Wuce mu je da Allah. Ana ma magana kana wuce.
Yalla bai. A'a. Kin ka da gama wallahi, wuce mu je da Allah. Wallahi yalla bai.
Ga wannan. Kika ce nan kina police station.
Yanzu haka daga police station ɗin na taho nan wajen. Shi wanda na yi wa aikin, shi ya tsaya domin kare ni. Ya tabbatar musu da cewa ba zan taɓa ɗaukan wannan kuɗin ba.
To ta yaya aka kika turo min kuɗin nan ta ƙarƙashin ƙofar ɗakin cikin hotel ɗin kuma kuna tare da shi?
Muna tare da shi. Kunyanmu ne da ni da shi ba iri ɗaya ba. Shi ya rufe ƙofar da hannun shi, ya ɗauki makullin, ya saka a cikin aljihun shi. Da na ga wayansa yana so ya finawa, sai na tura shi wanka. Yana shiga wanka sai na ɗibi kuɗaɗen, sai na tura maka.
Gaskiya Nadiya ki abar tsoro ce.
Na naka kasa.
Hajiya, ainihin dala 500 ne.
Dala ɗari nawa kake so na baka? Dala 500 in ma na baka ne saboda kar bashi yayi yawa a kanka. Ka san ta iya yiwuwa a yanka ta tashi.
Hajiya, ai kamar yadda idan mutum ya mutu baya dawowa. Haka idan kika yi mutum sata, sun saci kenan. Amma ina so ki ƙara min wani abu mana, Hajiya.
Ko? Kaga, ba abin da zan daɗa maka. In za ka yi amfani da shi haka kai, in ba za ka yi ba ka bar na haɗa gaba ɗaya.
To, aiki ce bayan da zan yi.
Ka sha ruwa.
Na iya da ke.
Ku sauri ku duba layin mu na yan turare, akwai wata mata mai jiki ce fara, za ku ganta ta ɗebi turarruka ta sa a cikin jakarta. Eh, ku yi sauri, za ta iya guduwa.
Lafiya kika wani tsatsare ni da ido haka?
Ina turarukan da kika sata?
Ban gane ina turarurrukan da na ɗauka ba, wani irin turarurruka?
Kin ga ba ma son rainin wayo, ki fito mana da su ko kuma mu tara miki jama'a na.
Lalle ni da ku ko aga yan rainin wayo. Kin ga na yi kama da wanda zan yi sata? In kun ba tara min jama'a ba, ni na tara miki jama'a.
Lafiya?
Kayan mu ta sata yalla. Kuma mun ce ta fitar ta ki fitar.
Kinga, baiwar Allah, idan abin da suke faɗa gaskiya ne, ki fito musu da kayansu tun ba tare muke jama'a.
Kuma da wani irin maganar tara jama'a sai ka ce wanda ta ɗauka da gaske. Na maka kama da wanda za ta yi sata ne? Na yi kama da ɓarauniya? Eh? Ku haka halin ku yake? Ko na ɗauka muku wani abu, na ɗauka muku wani abu ku faɗa mana. Eh?
Ta yi gaddama ko? Ke karɓi jakar take sace.
Na yadda zan ba ku jakana ku caje. Matuƙar ba a samu kayan ku a cikin jakana ba, wallahi tallahi sai na yi ƙaran ku, sai an bi min kadina a kan ku.
Mun yarda. Caje mana.
Cire mana. Ki cire abin da na sata. Ka gani ko malam? Ka gani ko?
Na tabbatar ta sata, barauniya ce.
Na yi sata, na ce na yi.
Amma gashi na gani ban ga komai fa.
Na ganta da ido.
Ƙarya kake yi, da ba a gani a cikin jakan ba.
Kai yi sacin ɗinta.
Ban ka bar ka ƙyale su, ƙyale su, duba ni, duba ni.
Malam, idan kana da tantama da wannan abin da nake faɗa, idan kana tantama akan wannan abin da na faɗa, ku biyo ni ofis, zan nuna ma, za ka ga ra'ayin aini, za ka tabbatar da cewa barauniya ce ta kuma saci kaya.
Sauran su Ina jin ka.
Kai sabon masharanci ne. Wallahi kai sabon masharanci ne. Baka ma san inda zaka je kai sharrin ka ba wallahi.
Ya haƙuri, ku je ofis. To da ita ki biyo ta baya, za ki sa ta gaba kuma bayan ta.
Ta koma mana. Mu je, mu je.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya haƙuri, zauna, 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 zauna. Wato, ni wurin da take rikodin ashe ya cika. Amma tabbas, kana ji, tabbas wallahi na gani.
Ka dalla yi shiru malam. Kaga na maka kama da siffar barayi? Ko kaga na maka kama da siffar barauniya? To wallahi ba zan taɓa yadda ba. Na rantse da Allah ba zan taɓa yadda ba. Wallahi daga kai har kantin naka sai na yi ƙarar ku an bi min haƙƙina. Macuci kawai.
Kaga, irin wannan ba shi da amfani. Irin wannan ba shi da wata rana. Dan Allah ki haƙuri bai Allah. Ki haƙuri dan Allah.
Amma ba ka ganin abin da aka mun?
Na ga komai.
Ba ka ganin cin mutunci da suka mun a ƙasa?
Na ga komai daga ƙasa. Kuma gashi ya kira mun hau sama, gashi ka kula mu ga komai ba. Dan Allah ki haƙuri. Ba mutuncin ke ba ne ki ringa ɗaga murya a cikin jama'a ana jin ki.
Shikenan. Idan takaman ka ɗaura mutum mai kamala sharrin sata, wata rana akan yan uwanka za a ɗaura. Kuma insha Allah wannan kujerar da kake zaune a kansa sai an cire ka an kawo mai mutunci.
Ki haƙuri, ki bar magana da Allah.
Macuci azzalumi.
Akwai kuɗi a ciki?
Kana ina akwai.
Na wawo ko. Dala, please my daughter, ki koya mini yadda ana using this card.
To, ba katin ki ba ne?
Nawa ne wo, an koya mini bot na manta, na kasa using nashi wo.
To yanzu me zaki duba balance ki ne ko kuma zaki cire kuɗi?
Zan ciri kuɗi ne wo.
To nawa zaki cire, mama?
50,000.
To amma kin san ba za su baki 50,000 lokaci ɗaya ba. Sai dai a cire 20, a sake cire 20, sai a cire 10. To safin ɗinki. A'a, mama, kina irga ne?
Ina ƙirga ga sun cika daidai ne wo.
Ai ba sai kin irga ba. Ga katin.
To, na gode, thank you. Thank you, na gode, baby. Na gode, my daughter. Na gode.
Wannan ciwo naki fa ya tsanani. Ya kamata mu tashi tsaye a kan shi. Yanzu ki duba, shekaru 5 kenan. Duk shekara sai ya tashi.
Ya sa ai.
Your Excellency. To me zai hana wannan maganar mu barta sai an jima idan kin ɗan ji dama-dama? In ya so na dawo sai mu tattauna ta.
Ba dai. Ai bikin magaji ba zai hana na magajiya ba ai. Daman dalilin da ya sa na ce a kira man kai. Akwai maganganun da nake so mu yi ne. Ka san ni ban yadda da kowa a duniyan nan ba in ba kai ba. Shi yasa na ce ka zo mai shawara. Ina da wasu kuɗaɗe ne a gidan nan, kuma sanin kanka ne wannan duniyan yadda take ciki yanzu. Idan na ce zan kai kuɗin nan banki, kamar na je na tona wa kaina asiri ne. Babu komai a ofis ɗin nan, babu komai a zahiri kenan. Amma a ɓoye kuwa ni na fita da maƙudan kuɗaɗen da ni kaina ban san adadinsu ba.
Kuma ka san barin kuɗin nan a gidan nan hatsari ne ga rayuwana. In ɗau kuɗin nan kuma in kai shi banki, kamar na je na tona wa kaina asiri ne a duniya. Shi yasa na ce ka zo mu shawara mu sanya za a yi.
To kamar da kika faɗa, ina ganin hanya ɗaya ce tak za mu iya bi akan wani al'amari. Da za mu shawo kan wani al'amari ba wanda zai ji kanmu, kuma ba wanda zai ji motsinmu.
Wani hanya kenan ba?
Silver Diamond Company.
To, wannan menene kenan?
Wato Silver Diamond Company kamfani ne da yake kasuwanci ko in ce sayi da sayarwa na ma'adanai irin su gold, diamond, zubar jadi. Wannan maƙudan kuɗi da kika ce kina da su a ƙasa, ki ɗauke su, ki kai su Silver Diamond Company, sai su ba ki adadin diamond da ya kai adadin kuɗin da kika ba su. Kin ga ya zamanto halak malak ɗinki kenan. In kin ga dama, za ki iya ajiye diamond ɗin a wurinsu. Idan kuma kika ga dama, za ki iya ɗaukan diamond ɗinki ki kawo shi gida ki ajiye shi ki ɓoye shi a inda kika ga dama.
To ni wannan me amfanin shi a gare ni?
Wato amfanin shi shine a duk lokacin da kike buƙatan kuɗi, za ki iya garzayawa ki je wannan kamfani, ki gaya musu adadin abin da kike buƙata, su kuma za su ɗauka su baki, su kuma rubuta miki receipt. Ki zo ki ajiye receipt ɗinki. To da haka in kin ga dama za ki riƙa zuwa kina karɓan kuɗi a duk lokacin da kike buƙata. Kuma diamond ɗinki na wurinki. Ba za su karɓa ba har sai lokacin da kika karɓi adadin diamond ɗin da yake hannunki. To kin ga za ki gudanar da ayyukanki, za ki yi abubuwanki cikin sirri, ba wanda zai san abin da kike ciki.
Gaskiya ne kai ɗin nan ƙwaƙwalwanka ya cika kaifi. Don Allah kai gaggawan kiransu.
Ina kika shiga ne? Ina ta trying number ki, ina ta trying number ki. Ko yanzu ma za ki ce mun an sake miki mutuwan ne? To shikenan. Yanzu kina ina ne? Dan yanzu nan da ce gani na shirya ne zan tafi office. To tunda kina free, ina ganin kawai ni ma na fasa zuwa office. Eh, kawai faɗa min ina zan sa ina za mu haɗu. Okay, restaurant. To shikenan. To shikenan, bari in canza kawai sai yanzu in same ki. Ah, okay. Wato Falmata, ke sa abu ne sa nake sa restaurant ɗin nan fa.
Sai ka faɗa.
Wato ba wai saboda daɗin abincinsu ko kyan wurin ba ne. Kawai dai ina son wurin da ne saboda akwai privacy.
Me yasa kake son sirri kamar mara gaskiya?
Me ka maganar rashin gaskiya kuma ga ma'aikacin gwamnati? Ba wai rashin gaskiya ba ne kawai. Ni abin da nake so a rayuwa, privacy. I so much like privacy in my life.
Ni ma haka. Ina son sirri kuma ina son mutum mai sirri. Hakan ne ma ya bani daman son na aure ka.
Na ji daɗin wannan magana da kika faɗa. Jama'an kai ki gida.
Ba gida na yi ba.
Ina za ki je?
Zan gyara kaina ne.
Har hankali na ya tashi. Shikenan, ba matsala. Yanzu ki shirya sai in kai ki salon. After all, me amfani na?
Ba ka da amfani bayan wannan kwata-kwata?
Kwarai da gaske, duk inda kika ce in kai ki zan kai ki. Ba dan zo na mai wata magana mana, na manta ba mu yi ba.
A mu je mota mu yi mana.
Mu yi ta a nan saboda muhimmancin magana. A Falmata. Magana aure nake so mi da ke. Ina so ki bani dama in turo magabata na su zo don a yi magana. To amma kuma sai ina ganin kamar ke baki shirya ba.
Ba wai shiryawa ne ban yi ba. Wani abu kawai nake jira. Kuma ma me kake ci na baka ke zuba? Ni fa taka ne. Kai kaɗanka ba wani.
Na ji daɗin wannan kalma da kika faɗa. Wato baki sani ba ne. Akwai wasu maƙudan kuɗaɗe ne da nake expecting za su zo hannuna. To shi nake son da zaran wannan kuɗin sun zo. Sannan ina so in tabbatar miki da cewa za mu je manya-manyan ƙasashen duniya. A nan za mu yi bikinmu kuma a nan za mu yi honeymoon wata 6.
To, Allah ya kai mu. Amin. Allah ya kawo masu albarka.
Amin.
In Allah ya kawo masu albarka kaga zuwan abin ba wahala. Ba wahala.
Ba komai.
Me yasa kake kallon ta?
Wallahi ta mun kama da wata ce da na sani a can baya.
Kaga, ka fita daga idona na rufe. Ba na son irin wannan halayyar na kallon mata. Duk lokacin da ka ce wannan halayyar za ka dinga yi, wallahi zan dinga tsole maka idonka.
A'a, ba Falmata. Gaki wacce mutum zai iya kallo a duniya. A yi haƙuri, na tuba.
Ah, na san ta.
A kiyafa.
Ƙawata ce.
Zainab.
A ita bace.
Ladidi.
Miss call ba ita bace.
Magajiya.
Baki canka ba.
Su kaɗai ne waɗanda za su iya min wannan wasan. Wace ce? Dama ke ce?
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Nadia.
Zo mu ci ciki.
Nadia. Tauraruwa mai wutsiya. Ganin ki ba alkhairi ba.
To, ikon Allah, wai na kwance ya ba da ƙasa. Wani sabon suna kika raɗa mun ban sani ba?
Saboda kin man laifi neman ki nake.
Na shiga uku na. Laifin me na miki?
Laifuka zaki ce. Na farko dai kin bani lambar bogi.
Wallahi ba nan ban boge na baki ba. Wayan aka sace, sorry.
Ki ce sata ta sata. Laifi na biyu. Ina kuɗin da kika sace?
Salon gaisuwar taki kenan? Na lura da ke. So da yawa komai naki a sigar sata kike saka shi.
Ba wasa nake miki ba, Nadia. Ina da kika sace a cikin taxi ranar Laraba da yamma su nake nufi. Ko ba ke bace?
Ni ce.
Ba.
Yanzu kin ga ba ga share mun je mun dawo ba?
Da ka wahalar da ni ba. Kai ma ka san ina son na da yawa.
Wato ai kowa ma na son jikin shi ai.
Sai wani irga kuɗi kake kana ta tattabawa, sai ka ce wanda za a masata.
Ke kin san nawa ne ana? Dala 50,000 fa. Ke dala 50,000 wasa ne.
Na sani, ci gaba da irgawa.
Ai, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11.
Hello.
Kai.
Hello?
Ɗaya, biyu.
Kai, lalle.
Da bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Kai, Nadiya.
Eh?
An sace kuɗi. Wa ya shigo ɗakin nan da muka fita? Wa kika gani ya shigo?
Na me?
Ba zai yiwu wallahi. Na rantse da Allah ko aljani ne ya ɗauki kuɗin nan sai ya dawo min da shi wallahi.
Eh?
Kuɗi ya kai dala 10,000, ya kai dala 10,000 abin da ya bata a cikin. Zo mu je reception. Mu je reception, mu ce mu je. Mu je reception. Mu ce mu je reception. Kai, wane ne ya buɗe ɗaki na a cikin ku?
To, ban gane ba yalla.
Kai, kuɗi na aka shiga aka sace a cikin ɗakin. An buɗe ɗakin an shiga an sacen kuɗi a ciki. Kuma kaf hotel ɗin nan babu mahalukin da ya isa ya zo ya buɗe ɗaki idan ba ku ma'aikatan hotel ɗin ba. Kuma kuɗi na da yawa. $10,000.
Kaga, yalla bai, ka bi komai a hankali. In an bi daki daki za a gane ma wanda ibo in ma.
In bi komai a hankali?
A'a, to ba sata ka Ba sata ka ce amma ba?
In bi komai a hankali? A'a.
Yalla bai, ai ba rigima ba ne.
A'a, shikenan na zan bi komai a hankali.
Ba dai 'yan sanda ka kira ba. Amma na dan wutar ciki.
To ko jahannama ce zai mana sharri ne? A'a. Kaga yalla bai. Kaga Ibrahim magana mana.
Allah ya ku yi shiru mana. Ku tsaya mana.
Ka ba a hankali malam.
Inspector Musti, a da Allah zo nan ka same ni hotel ɗin nan na albarka. An sacen dala 10,000 kuma wallahi ba zan lamunta ba. Idan ba ka zo ba babu alaman kuɗin zai fito. Saboda haka ka zo da Allah da Annabi yanzu, da Allah da Annabi officer. Sauri da Allah.
Da baka kira police ba da.
Yalla bai, to kai aka ba mu kulli.
A'a, ya kake wannan magana?
Dole tambaya mana.
Kai, shin kuna da kowane mukulli na kowane ɗaki a wannan hotel ɗin ku?
Eh, haka ne yalla bai. Amma dai iya aikinmu shine in mutum ya shiga ya fita mu buɗe mu shiga mu shashshare mu gyaggyara, iya aikinmu kenan. Eh. Ko ba ka ba abokina?
Haka ne.
Yawwa.
Abokina bari nan ka mutu. Abokina, wannan yarinyar da kake tare da ita wace ce?
Budurwata ce.
Budurwarka?
Eh, budurwata ce ita.
Tun yaushe kuke tare da ita?
A hotel ɗin nan wai?
A'a, ina nufin tun yaushe ka santa?
Mun fi wata 3 tare da ita muna zama na amana, zama na mutunci.
Kwanan ku nawa wannan hotel ɗin?
Kwanan mu 2.
Sannan kuma ta san da wannan kuɗin?
Kwarai da gaske ta san. Kana zargin ita za ta ɗauka? Na Alhaji, ina gaya ma ba ita ta ɗauki kuɗin nan ba. Kai ko da Lawrence Anini ne ya haife ta, to ba ta isa ta yi min sata ba. Saboda tun da muka shigo hotel ɗin nan, cin ɗakin yana cikin aljihuna na ciki. Ban taɓa ba da wani ƙofa ko da guda ɗaya da za ta iya min sata ba. Sannan tun da muka shigo hotel ɗin nan babu inda ta fita ta je, muna tare da ita. Sai yanzu nan da muka fito za mu je shopping shine ta fito, muka fito tare da ita. Mun fito sai na yi mantuwa na kuɗi, babu kuɗi a jikina. Sai na barta a cikin mota, ni na koma cikin ɗakin saboda in ɗauki kuɗi mu fita. Ina zuwa da na buɗe cikin jakana na ɗauki kuɗin sai na manta ban rufe jakan ba.
To ka ji damar da suka samu kenan suka yi amfani, dalilin da yasa nace lalle lalle waɗannan ma'aikatan hotel ɗin su suka min sata. Ba za ta taɓa yi min sata ba.
To indai haka ne, wayannan ma'aikatan hotel ɗin su suka yi wannan sata suka ɗauki wannan.
La shakka wannan magana haka yake, lalle lalle su ne. Ni na fi zargin wancan dogon.
Kar ka damu. Kuɗin nan duk inda suke ma za su fito yanzu nan.
A ƙwarai.
Zo mu koma.
Sani babu amana ba komai. Dala 10,000 idan na yarda Allah shi tsina, wallahi sai sun fito min da kuɗi.
Ah, kun ga bawan Allah nan baya wasa da kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma zai iya yin duk abin da zai yi akan kuɗin sa ya fito.
Sosai.
Saboda haka nake so idan a cikin ku wanda ya ɗauki kuɗin nan ya bayyana kansa. Idan ba haka ba kuma zan tafi da ku police station. Idan muka je gaskiya ta ki fitowa kuma daga nan kotu zan kai ku.
Kaga dan uwana, dan Allah dan Annabi, dan san ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka san ka kuɗin nan dan Allah ka faɗa. Kaka ja mana masifa dan Allah.
Ban ɗauka. Ai Allah.
Ba ta ce yanzu da ba bayanin mutum ne.
Wallahi wallahi ban san komai akai ba. Wallahi.
Abokina, ina ganin abin da ya kamata mu yi mu wuce da su police station kawai.
Sadiya manyan mata. Wato na daɗe ina jin masu iya magana suna cewa duk abin da ya cika siranta to ba lalle ne ya rasa ƙwari ba. Saboda idan kika duba za ki ga ai kara ya fi allura kauri, amma kuma allura ya fi shi wuyan karyewa. Ban taɓa ya tabbatar da hakan ba sai da muka haɗu da ki.
Ban gane me kake magana a kai ba.
Na nufin da kafin mu haɗu da ki na yi tunanin cewa kina da masifa, kina da faɗa, amma sai da muka haɗu sai na lura ashe fa ke mai haƙuri ce sosai.
Na Allah ka kafa samun kai.
Babu maganar fasa kai, maganar gaskiya ne ai.
To, ha. Naga kana harhaɗa kaya.
Kin manta ne na faɗa miki cewa asubanci zan yi zuwa Abuja. Daga nan idan na gama abin da nake yi kuma sai Lagos. Ga wannan dala 500 ne, sai ke ma ki ɗan yi amfani da shi ko.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ke da godiya.
Allah ya ƙara arziki.
Wannan kaɗai shi ne lerin da ya rage a gurina. Tukwici ne na wannan addu'an da kika min shi kuma.
Na gode, Allah ya bar zumunci. Allah ya bar mu tare.
Amin. Zuwa dare kuma sai mu shirya sai mu je shopping ɗin nan ko?
Why not mu je yanzu? Inda kaga da daddare cika yake a supermarket da yawa. Yanzu kuma muka je ba za mu samu mutane ba. Mu je yanzu ko?
To haka ne kuma fa. A to ba da ma mu je.
A, wai kana nufin haka za ka je? Ai sai dai ka shiga ka yi wanka. A haka za mu tafi? Ka je ka watsa ruwa a jikinka, kai ma ka ji daɗi.
Allah.
Allah, sai mu wuce.
To shi ke nan. Ai duk daga cikin
Ka daɗe ba. A sannu.
Ba komai.
To ko kai fa? Yanzu baka ji daɗin cikin ka ba?
Mu je ba. Ai kin ga halin da na gaskiya. Na manta ashe neran da yake hannuna na riga na baki. A bari in sake komawa in ɗan ɗauko abin da za mu ɗan fitar a can ɗin. A ya abinci ya a nan yanzu na a shafi zan da.
Ni dai na san ban tsaya a ko'ina ba.
Aljanu ne suka ɗauki kuɗin? Ko kuɗin ƙafafuwa gare su? In dai babu ɗaya daga ciki, to ke ce kika kwashe wannan kuɗin. Kuma
Dakata. Ina zuwa. Babu inda na tsaya. Amma wani abu ya faru a hanya.
Me ya faru?
Ya muka ji da haƙuri. Ya haƙuri kanta. Allah ya sa ta. Allah ya sa in namu ya zo mu cika da imani. Ki ga baiwar Allah nan.
Alaikum assalam. Sannun ku da zuwa. Lafiya lau. Amin amin.
Kawai dai ci ne ma dai saboda abincin sadaka ne ya ishe ni.
Hajiya, ai ya kamata mu ci, yana da daɗi.
Wala ya isa. Sallah ma nake so yi.
Ai sallah yana da kyau.
Wallahi sallah. Saboda in sallah sai in tafi. Ina da abubuwan da zan yi.
A ina ake yin alwalar?
Daga cikin ga ruwa a can za ki iya bi. Mun gode. Bari a je a yi sallah. Ko ba za ku yi sallah ba? Mun yi tun a gida.
Ban ga zobe na ba. A nan gurin fa na ajiye zobe na ji da agogo na, ga agogon da je na sallah, amma ban ga zoben ba.
Zobe kuma?
Zobe na mana.
Wanda mu koma kar mu fita a ce waɗanda suka fita. Wanda mu koma mu ma a je a caji saboda gudun zargi.
Ya dai kamata gaskiya mu koma. Ba dai da kyau. Ba gashi na zazzage jakar ba.
Zai yiwu wallahi.
Yawan Allah, ciki ya kike ne?
Zobe na fa na ajiye, kawai sallah zan tafi in je in yi da agogo na, ga agogon na gani, amma zoben gaba ɗaya na zazzage jakata ban gan shi ba.
Zobe?
Yanzu ku alwalar da na tafi na yi.
Amma gaskiya rashin imanin nan ya yawa, a rasa inda za a yi sata sai a gidan mutuwa, ba gidan biki ba.
Gaskiya.
Kowace ce barauniyar nan ta yi asara.
Kin ga daman mu tafiya za mu yi, har mun fita muka ji ana cikiya muka dawo saboda kar mu tafi zargi ya shiga tsakani. Mu ma a hada mu gabaki ɗaya a caccaje mu. Ni wallahi abin da yasa ba na zuwa gidan mutuwa kenan da jaka. Saboda irin wannan abubuwa a hada mu duka a caje mu.
Abin da ya kamata kenan, saboda wannan rashin imanin ya yawa, a gidan mutuwa a yi sata.
Kowa ya kawo
Kowa ya kawo
Sai dai a
Ni dai ga tawa.
To ni dai kowa ya kawo.
Ni ma ga tawa ku za.
Ni ban ganta ba, ban gan shi ba ne.
Sai a caccaje caje ko ina, caccaje ko ina kawai.
To Allah ya sa dai ba salwanta yayi ba.
To ba gashi duk na duba ban gan shi ba.
Ta je mu ga mu nan dai a ce ban da mu.
Tsaya, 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 baiwa Allah, meye ne a kulle a bakin gyale?
A kawo a duba. A duba.
Sata a gidan mutuwa.
Wallahi tallahi na rantse da Allah ba ni na ɗauka ba. Wallahi Allah ba ni na ɗauka ba. Wannan ba gele na ba ne. Ga gele na a cikin wannan
Ke kalle ni sama da ƙasa. In za ki ɗaura ma sata? Kin ganni sama da ƙasa ne kalan wadda za a ce ina sata? Sai dai Allah shirye ki.
Wallahi Allah ba ni bace. Na rantse da Allah ba ni bace. Kage kawai ake so amma wallahi ban ɗauka ba. Wallahi Allah, wallahi Allah ban ɗauka miki zobe ba, na rantse miki da Allah. Me zan yi da zobe? Ina zan kai zobe a gidan mutuwa? Wallahi Allah ban ɗauka ba.
Dala malama dakata, kin yi asara.
Allah shi ya san daidai.
Rabia, ashe har yanzu baki daina irin wannan halin naki ba? Ki ma rasa inda zaki ma yi satan ma sai a gidan mutuwa.
Na rantse miki da Allah ban ɗauka ba. Wallahi ba ni na ɗauka ba. Ki duba mana gyalen iri ɗaya ne. Ba inda zan yi da zo gidan mutuwa na sata don rashin imani na.
Allah wajaranki. Wannan shine na ƙarshe kenan da za mu daina fita da ke kwata-kwata.
Daman halinki ne sata, to sai mun koya miki hankali, saboda gobe ba za ki sake ba.
Ya lafiya? Me yake faruwa?
Sata ta yi.
Ina abin da yake faruwa?
Lokacin da na saci kuɗin Alhaji Dikko, na siya waya mai tsada da su. Na saci sarƙon gwal ta Hajiya Zinaru. Na sace kuɗaɗen saurayina a cikin aljihunsa. Na kuma saci kuɗin ɗan majalisa. Duk na yi hakan ne saboda ina tsananin buƙatar kuɗi. Daga baya kuma na zo na daina, saboda sata ba ɗabi'a ba ce. Dalilai masu ƙarfi ne suka tursasa ni na aikata. Amma lokacin da Bahijja ta mun ƙazafin sata a gidan biki, da kuma satan da aka ɗaura alhakinta a kaina a gidan mutuwa, dukansu ba ni na aikata ba. Ashe daman idan mutum ya ginu akan abu mummuna, ko da a ce ya daina, mutane suna ganin sa akan mummunan aikinsa, kamar yadda ake kallon wanda ya gina akan aiki kyakkyawa. Na daina sata, amma har yanzu duniya tana kallo na a matsayin ɓarauniya. Kenan ban ci nanin ba, nanin tana bibiya ta. Ban ga amfanin daina satan da na yi ba.
Sani baiwar Allah.
Bismillah fa ga dabino.
Kaman kin san kuwa ba abin da nake so sama da dabino.
Allah sarki, wallahi ni ma ina son sa sosai.
Amma tunda kina so ki ɗiba da yawa.
Kuma dai
Kan cinye mai. A ba damuwa.
To na gode. Kai, amma kuma dabinon da zaki fa.
Ai tsoho ne. Sai tsohon dabino da bambanci da sabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Malam me aka?
Tabbas wannan yarinya ita ta kwashe kuɗin nan. Ita ta yashe ni. Oh, wato ta bani dabino. Ita kuma ta kwashe mun kuɗaɗe. Amma fa wannan yarinyar ta yi wasa da hankali na fa.
Ya kamanninta yake?
Yar kululluɓa ce. Tana da tsayi. Idanunta irin na 'yan cana. Daga nesa idan ka ganta tana da ruwan mata masu mutunci a zahiri. Amma a baɗili idan ka ganta tana da tsiwa. Daga nesa in ka ganta tana da abin tsoro. Amma fa in ka zo kusa da ita tana da sauƙin kai.
Nadiya ce.
Wace ce Nadiya?
Nadiya tana daga cikin jaruman da suka taka rawa na baki labari a baya.
Oh, ko ita ce Nadiya da kika ce min za ku yi aiki tare ta baki namban bogi?
Tabbas ita ce.
To ya aka yi kika san ita ce?
Duk faɗin garin nan babu matan da suka share wajen sata bayan ni da ke sai Nadiya. Shu'uma ce ta kuma iya sata. Ni kaina ina tsoron kaidinta, irin tsoron da shi ɗan yake wa mata.
Sha! Amma fa wannan yarinyan ba ta da mutunci.
Abida kenan. Da na ci mata yarinya.
Saboda me?
Saboda fuskarta ta fitawa. Domin fuskarta tausayi kaɗai take bayarwa. Fuskar Nadiya kuwa bayan tausayi sai ta saka miki yadda da nutsuwa. Musamman ma idan kika ji muryarta, dandan za ki yadda da ita. Ballantana kuma in ta miki dariya. Shikenan ta siya imaninki. Amma kin san wani abu? Nadiya ba ta ci wannan kuɗin ba, ta zauna lafiya. Wallahi, wallahi sai ta biya su. Wanda ya ci tuwo da ni, miya ya sha.
Ke.
Nadiya ta mance ne. Ai sata a gidan ɓarawo rance ne. Ido na idanta. Sai ta biya ni kuɗina.
Alaikum salam.
Ina zuwa.
Wannan ai rashin imani ne da rashin tausayi, ba ki da kirki wallahi.
Duk abin da zaka kira ni da shi, duk ka kira ni da shi. Da baka kiran matanka kurma da shi.
Abin shanya ba hana rana, abin sawa cikin ɗaki ya fi ɗaki wuya, abin aro ba shi rufe asirin mai loma.
Allah ya sa mun samu rabo a gidan nan. Tana da juna biyu.
Ke kin isa ki haihu ni ban haihu ba?
Wallahi ita da haihuwa sai a lahira idan ana yi.
Amma ban ji daɗi ba.
Yanzu sati 3 a ce ban ji labarin ciki ya bare ba? To za mu je wajen gindin abu.
Allah ya bar zumuncin mugunta.
Kowa ya haihuwa ashe ya huce. Amma kash, gaskiya wuka in ji zakara, in ba dan mugun damu ba mai ya kai hura zane. Mijin kurma. Darajar mace miji, darajar kafa takalmi, darajar gora ganye, darajar fura a sata a ragaya. Mijin kurma. Salaha, Abida, Kamila, Kalifat Mamza, sabuwar yarinya. Mijin kurma.
Yarinyar nan ƴarka ce, ƴata ce.
Ƙarya kike, ƴata ba ƴarki bace.
To me kake nufi? So kake neman ta birgima ƙasa kamar uwarta ta birgima? Ya za ka ce?
Da wannan mana kuma kin tsaya cikin su.
An ce muku nan makarantar kurame ne? Ke!
Mijin kurma. Shirin Mai Kwai Movies. Shiryawa da zurɗan hajiya, ɗaukar nauyi Abubakar AS Mai Kwai, tsara labari Yakubu M Kumo. Mijin kurma.
Na rantse da Allah, da ni da Hafsa yau ba mutunci, ba ragawa, ba kyautatawa, ba alaka. Idan kin ji shiru, idan kin tafiya ta police station.
Kake ban tafi asiri na asirin ki ne.
Ni da ke har abada. Da za a bar ni yanzu a gidan nan, wallahi da suna zama ajali.
Rabi'u, ka kira mota 'yan sanda.
Ba da umarni Alugum Zaksak. Mijin Kurma.
Ke da ba gani kike ba, me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa? Wa ya gaya miki ana wasa da makanta?
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa.
Hello? Hello? Ah, jibi yayi nisa, ki taho gobe mana. Ki taso da asusuba, asuba farko. Za ki taso, kin ji?
Ina akuya za ta da kayan teki, ina gayu zai shiga da amarya makahuwa, gurguwa, amma sai ya ce idan ungulu za ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta.
Da kasashiya, gurguwa. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shiga.
A'a, haka soma.
Ta faru ta ƙare.
Me zan gani?
Diyarsu miskiniya ta shiga tarkon tantiri azzalumi, ya yi auren manufa yana gana mata. Karuwai su ne bakin gidansu.
Mutuwa zan yi.
Ta ƙare.
Da cokali biyu kake cin abinci ne? Don Allah ka daina.
Na aji.
Ta faru ta ƙare.
Duk abin da ya faɗa kai ka siya wa kanka. Haba yaya, ya za ka ce za ka datsa soyayya ka raba da.
Saudat.
Ta faru.
Kana da canjin 1000? Gani ban da canji.
Me zafi haka?
In kana buƙata ba sai a baka ba, ai hakkinka ne. Eh lallai, da gida nan ya sha fenti.
Allah sarki ‘yar uwata, kin zo ki kawo min salalata ko? Dama na san ba za ki manta da ‘yar uwarki ba.
Ke Abida.
Ina kuɗi na?
Ban gane me kike nufi ba.
Kuɗi na da kika ɗauka a cikin jakan nan kika bata fanko na ji da ita gida su nake nufi.
Haba Bahijja, duk da dai na san bai kamata a yadda da ni akan kuɗi ba, amma ya kamata ke ki yadda da ni.
Za ki bani ko suna saka miki da maciji a ciyawa.
Don Allah ki rufa min asiri, rufa min asiri.
Ina kuɗi na? Cewa ne ina kuɗi na?
Ayya mana, wallahi idan mahaifiyata ta ji ina sata, wallahi tsinuwa ce za ta biyo baya. Kin ga, zo mu shiga daga ciki.
Kuɗin suna ciki ne?
Zo mana mu shiga, zo. Wake ɗaya in ba Allah ba. Na rantse da sunayensa. Ban san abin da kike faɗa ba. Da kuɗin nan na baki a cikin jaka. Ki yadda da ni Bahijja.
Abida kenan. Inda ina da yadda da ban zama ɓarauniya ba. Don haka ban taɓa imani da kalmar yadda ba. Wallahi, wallahi, idan baki bani kuɗi na ba, sai na yanka miki kazan wahala, kuma sai kin fike ta tsaf.
To ina kuɗin nan suka shiga? Ban ga laifinki ba. Ko ne ce a matsayinki, babu wanda zan tuhuma sai Abida. Amma Abida ta san ba ita ta ɗauki kuɗin nan ba. Wallahi ban ɗauka ba. Ba ni na ɗauka ba wallahi.
To a ina kika tsaya?
Babu inda na tsaya.